Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan Tsumagiyar Kan Hanya na Musa Muhammad Bello. Idan dai ba ku manta ba, an sa Haƙura a makaranta, kuma makarantar kamar kowace suna da malamai da yawa, kowanne fannin sa daban yake. Misali, akwai malaman da suke koyar da lissafi, da na turanci, da na Hausa, da na tarihi, da na kiwon lafiya, da na koyar da addini, da na yanayin ƙasa, da na halittu, da dai sauransu. Kuma malaman sukan koya da'a ga yaran. Waɗannan abubuwa ba wai suna da darasi ba ne, a'a, malamai suna koyar da su waɗannan abubuwa ne a kowane lokaci. A duk sa'ilin da aka ga yaro ya abin turba, shakka za a kwaɓe shi ga aikata mai kyau da barin mugun abu. Haka mun gaya muku cewa abin lura a nan shine ita makarantar boko tana da amfani da yawa waɗanda ba za a iya bayyanawa ba, sai dai kamantawa, domin ta wannan hanya ce yara ke tasowa su kasance masu jan ragamar mulkin ƙasa baki ɗaya. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Kafin 'yan aji ɗaya su fara shiga aji, babban malamin makarantar Malam Awal Ibrahim ya musu gargaɗi su zama masu ladabi ga malamansu, kuma su guji ɓata kayan makaranta waɗanda suka shafi littattafai da gine-gine. Kazalika su zama masu tsafta ko da yaushe. A ƙarshe Malam Awal ya hore su da cewa duk wanda aka samu ya karya dokar makarantar, baya ga waɗanda ya gaya musu da kuma rashin zuwa kan lokaci ko fashi ko surutu a cikin aji da sauransu, za a yanke masa kunne a kuma bashi horo mai tsanani. Daga ne ja kunnuwansu sosai akan su abin da ya kawo su ba shashanci ba, wato su bayar da himma ayyukan aji. Wanda aka ga baya ƙoƙari ba za a ƙyale shi shekara mai zuwa shiga aji biyu ba. Kafin ya sallami yara sai ya aika aji bakwai aka kira shugaban yara ya kai sa ajujuwan su, kuma ya kira sunayen ƴan wannan da wancan aji. Kashe gari Malam Adam malamin turanci ya fara aikin sa a ajin sa Haƙurau. Sannan sauran darussa da ke cikin jadawali suka biyo baya. Bayan an samu kamar watanni 9 da fara aiki, sai malamai suka lura cewa Haƙurau yaro ne mai nagarta da ƙoƙari daidai gwargwado a cikin sha'aninsa. Saboda haka suka yanke shawara aka naɗa shugaban yaran ajinsu. Da zarar an boza uzur mai nunan tashin yan aji 1 zuwa 4 daga makaranta, Haƙurau ba tare da wasanni a hanya ko tsokana faɗa ba sai ranka ya gida. Dama makarantar ba wani nisa yake gare ta daga gidansu ba. Al'adarsa ce bayan ya dawo daga makaranta ya taya Hafsa aikin da zai iya, wato bayan ya ci abinci ya huta yakan taimaka mahaifiyarsa da ayyukan da ba su fi karfinsa ba. Idan ba shi da wani abin yi sai fita ƙofar gida ya wasa, idan bacci ya kama shi sai ya shiga cikin gida ya kwanta. Idan yamma kuma tayi sai ya Haƙurau ya kama hanyar makarantar allo. Dare nayi idan ya ci abinci zuwa wani gajeren lokaci kuma sai bacci. Haka na aka saba masa har ya kai aji 4. Daga nan kuma sai harkar rayuwarsa ta yau da kullum ta fara canja kamanninta. Da Haƙurau ya kai aji 4, wato a wannan lokaci ya fara wayo sosai, sai ya fara zuwa cefane, waɗanda ake aike kuma suka samu hutu. Bayan ya dawo daga cefane kuma sai ya tsaya Hafsu ta gyaggyara kayan cefanen, sannan idan kuma zai kai niƙa ne sai ya haɗa da cefane ya tafi da su gaba ɗaya. Kafin a niƙa dawar ko masarar sai ya bayar da markaɗe. Idan an gama duka sai ya haɗo sai ya dawo da su gida. Zuwa makaranta allo da yamma Haƙurau bai fasa ba. Bayan ya dawo kuma kafin a gama abincin dare sai ya shiga cikin abokansa su yi wasan ƙwallo. Da zarar ya ci abincin dare kafin ya fita wasa sai ya tabbatar cewa ba shi da wani sauran aiki da zai Hafsi, wato bayan ya tattara kwanukan abinci ya kai wajen wanke-wanke. Kafin Haƙurau ya shiga aji 5 sai aka yi masa canjin makaranta shi da wasu abokan karatunsa zuwa wata makaranta ta musamman a cikin gari. Na farko domin suna da ƙoƙari, sannan kuma domin a samu a rage yawan yaran ajinsu a wannan makaranta. Wannan makaranta da ya koma ba a kusa da gidansu take ba, saboda haka kullum kafin Sambo ya tafi wajen aiki sai ya kai shi makarantar ko kuma ya rage masa hanya. Idan kuma ya ga 'yan makarantarsa akan hanya ya sauke shi shiga cikin su tafi tare. Idan an tashi daga makaranta wani lokacin kuma yakan koma ya ɗauko shi. Daga wannan makaranta ne lokacin da ya shiga aji 5 aka fara bashi kuɗin tara kwabo 2 dan ya ci abinci a makaranta, ba sai ya dawo gida kamar yadda yake da farko ba. Ko da yake akwai wasu abokansa da yawa waɗanda ake ba su sisi sisi kamar su Ɗangata da Sanusi da Tijjani da Ibrahim da sauransu. Ganin wannan ɗagawar da suke masa da sauran ire-iren cinkisa irin ta yara, To wannan bata taɓa ɓata masa rai ba, wadda za ta kai su ga cacan baki balle su faɗa. Idan yara irin su Tsida waɗanda suke kaɗa take da daƙiƙi da kaska da sauran yara sun tone shi da faɗa, ba tankawa. Saboda haka sukan ce masa matsoraci ko kuma kumama ko talalabu. Amma daga baya wata rana da Tsido ya matsa masa har ta kai intaha, sai masa duka har ya kumbura masa baki, sai suka canja masa suna zuwa Damo. Washe gari da Tsido ya zo makaranta da kumburarren baki, sai su Tijjani suka riƙe masa dariya, suna nuna masa hakurau, wai ko zai koma ya daɗa tinkisa masa. Amma ina, kura mata sun gidan mai babbar sanda. Kwanci tashi hakurau ya kammala makarantarsa lafiya tare da cikakken nasara. Lokacin da za a sallame su, shugaban makaranta ya gayyaci iyayen yara domin yi musu jawabi game da ƴaƴansu da irin abubuwan da kowannen sai aikata da kuma sakamakon hakan. Wannan irin taro ba faro ba ne a kowace makaranta. Yawanci sukan yi irin wannan duk shekara idan za a sallama yara. Bayan malamai da manyan baki da iyayen yara da ƴan makaranta sun hallara, sai shugaban makarantar Malam Mansur ya kira malamin Arabiya Malam Magaji ya buɗe taro da addu'a. Bayan ya kammala addu'arsa, sai shugaban makarantar ya miƙe musu maraba, ya gaishe su da lafazi mai taushi, sannan ya ce, ina mai matuƙar farin ciki da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan rana mai haske da muhimmanci a cikin tarihin wannan makaranta da za ta sallami ƴaƴanta karo na biyar. Kafin ne zurfi a cikin jawabi na, ina ƙara bayyana farin ciki na game da godewa mutanen da suka samu halartar wannan taro. Ina fatan kuma waɗanda ba su samu damar halarta ba za su samu bayanin irin abubuwan da suka gudana daga gare ku. Kafin in faɗi sakamakon abin da yaran ku suka samu a jaraba su ta ƙarshe, ina nuna godiya ta ga wasunku da ke kawo ziyara nan lokaci-lokaci domin tabbatar wa idanuwansu abin da ke gudana dangane da ci gaban yaransu. Wannan abu ne muhimmi domin ku yara za su samu ƙarfin gwiwa da mayar da hankali wajen abin da ake koya musu. Ina fatan kuma wannan ziyara da kukan kawo mana za ta ci gaba fiye da yadda kuka kawo mana a baya. Ina ƙara faɗakar da iyayen yara da su dinga jawa yaran su kunnuwa wajen tarbiyyar su da mai da hankali akan zuwa makaranta cikin lokaci kamar yadda hukuma ta ƙayyade musu. Bayan haka yara 35 a cikin 60 a halin yanzu sun samu takardunsu na zuwa makarantun gaba da firamare, wato secondary, da makarantun horon malamai. Amma a koda wannan lokaci muna ƙara sa ran cewa za mu sake samun takardun wasu, domin waɗanda suka ci common entrance guda 40 ne. Ragowa ko ba samu cin jaraba ba ne balle su je interview. A cikin irin waɗannan mun yanke shawarar cewa za mu baiwa masu ƙwazon cikin su dama su sake ɗaukar jaraba baɗi. Sauran ku su koma gida su ci gaba da taimakon iyayensu wajen wasu ayyuka, sannan su nemi sana'a, domin yin haka a gare su shine zai fi alfanu, maimakon su sake ɓata wata shekara ba tare da cin wata nasara ba. Ko da yake sakacin su ga aikin makaranta ya jawo haka. Ba na fatan su damu kansu, domin ko sun yaƙi jahilci, kuma ilimin da suka samu a wannan makaranta ya ishe su zama da kowane mutum lafiya muddin za su yi amfani da shi. Allah ya taimake mu baki ɗaya ya kuma ba mu sa'a akan abin da muke nema na alheri. Duk mutane gaba ɗaya suka ce amin. Da Malam Mansur ya kawo nan sai fara kiran yara ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, yana ba su takardar makarantun da suka samu zuwa. Daga nan bayan an kammala da su, sai waiwaya gajerin da ƴan makaranta suke ce, to ina son ku ƙara buɗe kunnuwanku da kyau, musamman waɗanda su fita bana. Ina ƙara nanata muku a koda wannan lokaci cewa ku zama yaran kirki na gari da taimaka jama'a, ba sai lalle iyayenku ba, da jin maganar na gaba da ku, domin abin da babba ya gani yana zaune, yaro ko ya hau turmi ba zai gani ba. Ku zama masu ladabi da tarbiyya da jin kai, ku zama masu kishin ƙasa da taimaka mata ta ci gaba ta kowane hali, kuma ku zama masu neman albarka, ba waɗanda za a gani a ce Allah wadai ba. Gudanar da waɗannan ɗabi'u su ne fa cin ribar makaranta. Bayan wannan jawabi, shugaban makarantar ya ci gaba da yi wa waɗanda ba su samu ci gaba ba jawabi, yana cewa waɗanda ba su samu ci gaban zuwa wata makaranta ba, ina son ku mai da hankali wajen neman sana'a wadda za ta fishe ku. Kada ku zama malalata da dogaro ga iyayenku akan komai, domin shi abun wani yana fa da wuya, gara mutum ya daure nemi nasa. Ku kuma waɗanda ba ku kammala ba, ba ni da wani dogon jawabi akan ku, sai dai ku bayar da himma akan abubuwan da aka koya muku, domin gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah.
Kafin ya rufe jawabinsa, Malam Mansur ya shawarci waɗanda ba su ji komai ba game da sakamakon interview su da su dinga kewayowa lokaci-lokaci ko sa ya gamdakatar. Daga nan sai ya rufe da roƙon Allah ya taimaki kowa. Jama'a suka ce amin. Bayan ya kammala sai ya gabatar da babban bako a wannan wuri ga jama'a. Sannan ya zauna, shi kuma ya tashi domin ya nasa jawabin. Amma shi bai wani dogon jawabi ba. A'a, gajere. Babban bako ya sallama ga jama'a suka amsa, ya ce na yi matuƙar farin ciki da na samu damar halartar wannan taro na iyayen yara. Kuma na ji daɗin abubuwan da shugaban makaranta ya faɗa. Waɗannan abubuwa ba sa neman wani ƙarin bayani domin ya riga ya bugi kowanne gefe, wato ya bayar da kashi, ni kuma sai gyara zan ƙara. Ina fatan iyayen yara da ku yara 'yan makaranta za ku yi amfani da abin da kuka ji. Sannan na ta yaran da suka samu ci gaba murna, ina kuma ƙara faɗakar da ku da ku ƙara ƙwazo da himma wajen karatu. Sauran ku ina fata Allah ya ba ku sa'a mai yalwa. Bayan haka sai ce Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya, ya taimaki malamanku, ya kuma ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da ɗaukar ire-iren wahalhalu da ɗawainiyar da suke fama a kanku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga nan sai mataimakin Malam Mansur, wato Muhammad Sale, ya miƙe godiya ga manyan baki da iyayen yara, kana ya fara kiran yara ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya domin karɓar kyaututtuka. Bayan an kira wasu yara sai aka zo kan Haƙurau Sambo, aka ba shi kyautar shugabancin yara ta samun yin nasarar zuwa na biya ajin su da ta tsafta da kuma shaida gama makaranta. Haka aka yi ta yi har waɗanda za a baiwa kyauta suka kare. Bayan an kammala bayar da kyauta sai Malam Muhammad ya roki babban bako ya rufe taro da addu'a. Bayan ya bayyana godiyarsa ga waɗanda suka halarci wannan taro. Babban bako ya tashi ya ce, a nan ne muka zo ƙarshen wannan taro, sai kuma shekara mai zuwa idan mai duka ya sa muna da sauran numfashi. Allah ya kai mu gidajen mu lafiya. Jama'a gaba ɗaya suka ce amin. Taro ya watse, kowa ya riƙe hannun ɗansa suka nufi gida. Waɗanda iyayensu ba su samu damar zuwa ba kuma suka kama hanyar gida. Haƙuri ya nufi gida ba in ba in. Cikin abokansa ko musamman waɗanda suka samu tafiya wata makaranta suna ta hira suna ta murna cewa za su sa kaftani da bajo da dai sauransu. Rashin samun sakamakon interview su bai bata Haƙurau rai matuƙa ba, domin ko abin da ya ce a ransa bayan an gama kiran suna bai ji nasa ba shine Allah ba azalimin kowa ba ne, domin mutum baya wuce rabansa. Haka Ubangiji ya so, amma zakaran da Allah ya nufa da tara ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Kuma rabon kwado ai baya hawa sama, ko ya hau ya fado. Saboda haka sai fara sake-saken cewa zai maimaita wata shekara kenan. Wannan abu ya bayo malamai mamaki saboda ganin ƙoƙarinsa, amma bai samu tafiya ko ina ba. Dan haka sai malamin turanci kafin ya tafi gida ya kira shi ya rarrashe shi cewa yayi haƙuri kada ya damu kansa. Za su yi ƙoƙari su ga cewa lalle ya samu tafiya wata makaranta, amma kafin hakan za su jinkirta zuwa wani lokaci idan bai samu wata takarda ba, kuma lokaci yana neman ya kure sai su kai shi wata makaranta. Mai rabon ganin baɗi ko ana daka a turmi sai ya gani. Haƙurau yana gida sai kwatsam ɗaya daga cikin abokansa ya kawo saƙon cewa Malam Mansur yana neman sa maza maza. Da ya je sai ya samu labarin cewa an aiko da takardun su biyu. Ya samu tafiya Barewa kwaleji. Sai ya je ya ci gaba da shirye-shirye ya kuma sanar da iyayensa domin a saya masa abubuwan da ake buƙata. Ya godiya ya tashi ya nufi gida da sauri sauri gudu gudu har yana tuntube ya isa gida baki buɗe don murna. Wannan labari ba ya faranta Hafsu da Samba ne rai kurin ba, a'a har ma da makwabtansu zuwa abokan babansa waɗanda suka taya shi bakin ciki zuwa kuma su abokansa da suka taya shi takaici da farko. Doron mage ya ce alheri danko ne baya faɗuwa ƙasa banza. Wato abin da mutum ya shuka shi zai girba. Jin daɗin wannan labarin sai ya ce wa Samba ya hutar da shi akan duk wani abu da Haƙuro zai buƙata na tafiya makaranta da shi. Ya ɗauki nauyin sai a masa. Ba wai dan ya kasa ba, a'a, sai domin irin halin yaron da ƙaunar da yake masa game da irin yaban da mutane ke masa. Wani dan wanki ma wai shi kirif da ke aikin sa kusa da gidansu, saboda yabo har ya sa masa suna yaro ba ƙuya. Ɗaya daga cikin irin abin da yake burge manyan unguwar da shi shine rashin kwaɗayinsa, musamman rashin neman lada idan mutum ya aike shi. Ko an bashi ba tare da ya tambaya ba baya karɓa. Da na sani ke ya ce, domin ko lokacin da Haƙuri ya kawo mahaifinsa labarin cewa bai samu ci gaba ba, sai faɗa shi da faɗa yana zagin sa yana cewa Ya za a yi sauran yara su samu tafiya gaba amma kai baka samu ba? Wa ma ya sani ko kana zuwa makaranta ko baka zuwa? Ni babu abin da zan maka akan wannan. Tashi ka bani wuri, ka je ka ci gaba da iskancinka. Hakuro bai ce kuma bai tashi ya tafi. Abokan Sambo da suke zaune tare suka ce masa, haba, ya zai irin wannan bayan yana kan hanya mutane na wucewa ya dinga zagin wannan yaro akan laifin da ba nasa ba? Idan ya tuna fa haka Allah ya so. San bai kashe magana, suka ci gaba da hirarsu. Hakuri da ya shaida Hafsi yadda suka yi. Bayan ya shigo gida ta je ta same shi ta ce, abin da kai wa yaron nan baka kyauta ba. Bayan haka ma tun da ya shiga makarantar nan ka taɓa damuwa ka san yana zuwa ko baya zuwa ne? Balle ka san yana ƙoƙari ko baya yi? Hafsi ta tambaye shi, ka fita harkarsa kana naka zarafi, sannan yanzu ka faɗa shi da faɗa. Cin jarabawa ma da ya yi ƙoƙari. Abin da ya fito bakin sa shine, ki tashi ki bani wuri, ni ba na son shashancin ku na mata, ki je na fita harkarsa din. Yayin da ta Allah ta kasance wato da haƙuri ya samu tafiya barewa. Samba bai ci uffan ba, sai dan murmushi da yana da nasu ne a cikin zuciyarsa. Mai makwabcinsa ya ka hakurin bokiti da tsintsiya da farin kambas, sai Hafsi ta ga Sambo ya siyo masa kayan shayi da biskit da gesha, ko da zai ji yunwa ba lokacin abinci ba a makaranta. Sambo ya amsa zai siyo, amma ina da ta gaji da jiran kanzan kurege, sai ta sayar da fatan buhunan da suke da su, ta cika aljihunta ta siyo masa, ta kuma kawo kwabo 15 ta bashi domin kada ya zama kaska cikin abokansa. Kashe gari Lahadi da safe, Sambo ya sa ɗansa a mota ya kai shi makaranta. Suka yi sallama ya dawo gida. Ranar Litinin kuma da safe dangana suka koma makaranta ya shiga cibiyar. Zaman garin Kaduna ya karɓi Sambo, ko kuma yana karɓar sa zance ne, bayan misalin shekaru kamar 15 da zamansa, sai ya shiga kasuwanci kware-kware. Wato bayan ya taso daga aiki zai tafi ya zaga da kayayyaki kamar yaduka da atamfofi, wani lokaci kuma har da kayan mata da na yara. Wannan abu da ya fara, wani lokaci idan abokan aikinsa sun gamu da shi sai su riƙe masa shakkiyanci da gayya cikin wasa suna cewa idan Laila ta kiya sai a koma bashi. Shi kuma cikin wasan sai ce in Allah ya nufa allura za ta tono garma. Wannan hanya ta buɗe sosai daga kyalle koma yadi, wato daga yawo a cikin gari ya koma yana ciniki a shagon gidansa. Kwanci tashi sai san bai ga taura biyu ba ta tauno. Saboda haka sai rubuta takardar barin aikin gwamnati wanda yake. Abokan aikinsa ba su ji daɗin barin aikinsa ba, domin shi mutum ne mai raha da dariya da haba-haba da jama'a. Shugaban ma'aikatar tasu yayyayi da shi ya zauna ya ci gaba da aikin, amma ina har ma ya ce idan abubuwan duniya ne suka cuɗe masa zai matuƙar ƙoƙarin zai ga cewa an ƙara masa albashi akan abin da ake biyan sa, amma duk a banza. San bai shaida masa cewa shi babu abin da aka yi masa, kuma ba daɗin aikin ne baya ji ba, a'a shi dai yana buƙatar sauya rayuwarsa ne kawai. Tunda aka ga cewa lalle ya buƙaci ba aikin babu CDD ba saɗaɗa ai da walakin. Daga nan sai shugaban ya masa fatan alheri akan abin da ya sa a gabansa, kuma nan da na yasa aka shirya masa takardar da za a biya shi kuɗin sallama ba tare da wani ɓata lokaci ko jarai ba. Da ya fita daga ofishinsa sai ya tarar da abokansa ya ce ba wani cikas dangane da saduwarsu, zai riƙa gewayowa ko su ba samu damar zagawa wajensa ba. Suka yi wasanninsu da tuna harkokin da suka yi a ƙauyuka, zuwa labarin wahalhalun da mota ta yi musu a jeji da sauransu, suna ta dariya suna tafa hannu. Daga nan sai sallama da su ya kamo tasu hanya. Kamannin Samba a waje ta wajen haba-haba da mutane ba haka yake a gidansa ba, wato inuwa giginya ce na nesa kashaki. Ƴaƴansa babu wanda ya saka fuska balle ko da ƴan raha da shi. Ita uwarsu kusan kullum a cikin damuwa take. Lokacin da take samun jin daɗi da mantawa da damuwar duniya shine idan suna hira da ƴaƴanta suna ba ta dariya ko da irin maganganun su ko wata da suke ɗirka. Kuɗinta da take da su sun ƙare, ba ta da ko jari. Sannan waɗanda yakan ce a ranta masa wajen cewa ne ba ya biya. Kuma gashi kwanukanta ta riga tuni ta sayar sun ci abinci da su. Ba ta tsammanin sayan wasu da san bai ce zai mata. Abin ya zama jiran gawan shanu. Amma da yake ita mace ce mai haƙuri da dangana da bin mijinta sau da kafa kamar yadda iyayenta suka umarce ta, bata taba tanka masa ba balle ta kai hadisa unguwa. Ta sadu da sayar da ta yi. Wata rana da suka waye gari sai Hafsu ta tambayi mijinta cewa ya bata kuɗin cefane domin wanda ya bata sun kare kamar yadda suka yi ka'ida. Saboda haka zai ce ta ranta masa idan ya dawo daga unguwa kafin ya buɗe shagonsa zai bata. Dan da nan ta kada baki ta ce, haba Alhaji, Ina zan samu kuɗin bayan ka riga ka san halin da nake ciki na rashin kuɗi? Da jin haka ba tare da wani neman bayani ba, sai ba ta kuɗin cefanen daidai, babu wani ɗori. Ya nufi hanyar ƙofar gida, ta ce masa a da lafiya, Allah ya ba da sa'a. Shi kuma ya amsa mata a ciki amin. Sati bai kewayo ba da wannan matsala ta zo, sai da Sambo ya samu wani tela da ake kira Miko kana suka. Shi kuma yakan amsa da cewa amma banda tamfol. Ya koda bandir 100 na yadin labule a wajen Sambo wanda zai ɗinka gidajen gwamnati. Wannan oda fa ita ce matakin farko da ta kankaro shi. A cikin ribar da ya samu, ba sabon ba Hafsa da 'ya'yanta sun samu sabbin kaya da kuɗi na ɓatarwa. Kuɗin da take bin sa kuwa ya biya kaɗan daga ciki. Yana cikin wannan hali sai kuɗin sallamarsa na aiki suka fito, wato daɗi kan daɗi kenan. Da Hafsa ta fuskanci cewa Sambo ya sa kuɗin nan a gaba da kashewa, sai ta shawarce shi da cewa ya samu wani gida ya saya mana. In ya so zai sa 'yan haya a ciki kafin 'ya'yansa su girma su isa aure. Yin haka kuma kamar ajiya ce ta kuɗinsa, domin duk wata zai riƙa samun wasu kuɗi daga mutanen da ke hayar. Bayan haka kuma ya tara kayan abinci a gida wanda za su riƙa ci, wanda zai kai wani tsawon lokaci. Sannan ta shawarce shi da cewa ya ƙara akan waɗannan kuɗin ya sayi mota ta ɗaukar kaya. Yace ki tuka ba? Tace i ita. Ta kuma ci gaba da nunin cewa muddin idan ya siya za ta rage masa wahalhalu ƙware na biyan kuɗin haya idan ya sayi kaya. Sannan kuma ya ƙara jari, domin sai da kuɗi ake neman kuɗi. Wannan shawara da ya nuna a wannan lokaci lalle ta masa daɗi, amma ba ta sake da wuya sai kunnan ƙoshe da shawarar ya ci gaba da abin da ransa ke so. Yace a zuciyarsa, idan wasu kuɗin sun samu na haka, wannan kan huta zan yi da su. Hafsi ko kullum tana zuba ido ta ga sauyi, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garin su. Bayan an samu kamar kwanaki 4 da maganar su, yana zaune suna hira da abokansa a waje. Yayin da suka kammala cin abinci da magariba, sai aka tayar da hirar 'yan damfara. Malam Tanimu ya farta ce, ai ni na ga sharin 'yan damfara. Sai Samu ne ya ce ban gane ba. Tanimu ya ci gaba, bana manta wata rana da damuna bayan an ɗauke ruwa, na tafi kasuwa sai ga wasu masu marmashi, irin mutanen nan da ke marmaso kuɗi a cikin yayi, su ce wa mutum ya kawo rabin su. Amma kun san ba kuɗin za su turo tsirara su ce in kawo rabi ba. Sai Hashim ya ce idan sun yi haka sun zama wawaye kenan. Tanimu ya numfasa ya ce yau wasu na ɗan gari, na ga yadda suke cutar, amma sai mutum ya lura sosai zai gane. Ashe marmashin da suke kare bayan mutum ya bayar, sai su kwashe kuɗin ba tare da mutanen wurin sun gani ba, su ɓoye mutum yayin iska. Wani ɗaurin wawa shi ma ya tsaya na kallo, da ya ga yadda ƴan koren mutumin nan suke cin kuɗi, sai ya ɗauka shi ma ci zai yi. Tanimu ya ci gaba, to ashe akwai kuɗin sautu a aljihun sa kulle, sai ya ciro su, wai shi Allah ya kashe ya bashi zai ci banza. Wato shi a wayansa idan ya ci sai ya ware ribarsa. Ashe mutumin nan ba shi zai shaƙe sa wuya ba, su za su makure shi. Kuɗin mutumin nan ₦150 haka suka cinye suka bar shi nan yana sambatu. Sana ɗan kuna ma ya ce ɗan nema, ai maganin sa kenan. Kaga gobe idan aka aike shi baya kuma ba. Garin neman gira ya rasa ido, ko sata ta sace sata zan ce ne oho, suka fashe da dariya. Bayan mako biyu da samun kuɗin sa dinde a hannu, sai ya ziki tuka da ƙaramin mota ta hawa domin zaga gari. Ko da yake hukuncin Allah ya wada haka, sai abokan aikin sa da masu masa shakkenci suna cewa idan Laila ta kiya sai a koma basha da sauransu, domin sun ga ya sauya cikin lokaci kankani, domin ko duka barin aikin sa bai wani daɗe ku zo ku gani ba. Ko da yake yayin da Sambo ya samu wannan oda tun farko bai faɗa Hafsu ba balle ƴaƴanta, har kuma ta kawo ya sayi motoci bata ji kyas daga bakinsa ba. Ta ji wannan labari ne ta hanyar matar Doron Mage lokacin da ta zo ta murna. Saboda haka Sambo na shigowa gida sai ta tambaye shi bayan ta faɗa masa yadda aka yi ta ji ko gaskiya ne. Ya ce mata eh gaskiya ne. Wai dama yana so ya faɗa mata, amma saboda ayyuka sun masa yawa sai sha'afa. Amma a wannan lokaci ya ce da ita motocin ba su fito daga kamfani ba tukun. Ta tambaye shi tace waɗanne irin motoci ne. Ya bayyana mata komai cewa Toyota ce kitika da Datsun 180 ke. Nan ya bata haƙuri ta kuma tashi murna suka rufe maganar nan. Bayan abubuwan da ya saya sai ya buɗe shago cikin kasuwa inda yakan sayar da kayan gine-gine kamar kwanon rufi da silin da siminti da sauransu. Ya aika wajen yayarsa Hajiya Maryam a Nasarawa, ta turo masa wani ɗan uwansa Kazimu da ke zaman jiran kashe wando a can ne ya ci gaba da taya shi saye da sayarwa shagonsa tare da taimakon matarsa Hafsi.
Wani abu da yawa Sambo cikas shine, maimakon ko da yaushe ya riƙa neman hanyar da zai faɗaɗa cinikinsa da ribar da yake samu, sai ya zamana kuma ya shiga neman mata. Kullun ya fita bayan ya rufe kantinsa na kasuwa da yamma sai wajen karuwa. Mutane na zuga shi kamar sa a mutu da Tanemu, shi kuma yana falle faifa, miƙa wannan, miƙa wancan, ba ma sai lalle a wajen mata ba, a'a, ko ya mutum ya ƙasƙantar da kansa a wajensa sai ya lalo masa. Mutane sai su taya ka ka tuka tuwo a buta ranar kwasa, sai kuma ka rasa mai taya ka. Ma sauraron mu, a nan za mu sa aya a cikin wannan shiri. Yau dai kun saurari wannan labari daga cikin littafin nan Tsumagiyar Kan Hanya na Musa Muhammad Bello. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu dora. Ni Muhammad Umar kai gama da na gabatar nake muku sallama, ku huta lafiya.